Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin namu na Zauren Matasa. Shirin Zauren Matasa shiri ne da yakan tattauna da matasa daban-daban domin lalubo bakin zaren shawo kan dukkanin matsalolin da yake addabar su. A sunana Shamsiyya Hamza Sulaiman, wacce zan kasance jagorar shirin a daidai wannan lokaci, kuma a wannan makon mun yi katarin dacewa da babban baƙonmu, Injiniya Dr. Ayuba Dauda Katagum, kuma za mu tattauna da shi ne dangane da alaƙar da take tsakanin matasa da siyasa da kuma irin yadda ake barin matasa a baya, musamman a fannin sana'o'i, a mukaman siyasa da ma kuma abubuwa masu tarin yawa wanda za su iya kawo ci gaba da sauyi a tafiyar Najeriya. To babban bako, muna maka barka da shigowa Zauren Matasa, da fatan ka same mu lafiya.
To masha Allah, na gode.
Mu ma muna godiya. A Dr. Ayuba, ko in ce Injiniya Ayuba, shin a matsayinka na matashi, kuma a bisa yanda al'umma da dama suka sani, baya ga matashi kai dan gwagwarmaya ne, sannan kuma har ka taɓa tsayawa ma takara a siyasa, takarar gwamna ne, takarar ɗan majalisa ne, duk da dai Allah dai bai ba da damar an taka muhimmiyar rawa ba, amma kuma har yanzu dai akwai wato barbashin cewa matasa da dama suna amfana da irin wato fasaharka da kuma irin wato kishin da kake da shi don ganin cewa ka kawo sauyi a cikin al'ummar da kake ciki. A cikin wato a wannan shimfiɗar tamu, Dr. Ayuba, me za ka iya cewa dangane da alaƙar matasa da siyasa a arewacin Najeriya?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malama Shamsiya, siyasan nan dai da kike kallon shi ta zo kuma ba za ta tafi ba a Najeriya. But ni kullum nakan ce abu biyu: waye yake siyasan kuma mawa ake siyasan. So mu matasa, a gaskiya siyasar lokacin da ta zo ta fara da matasa ne. In kika ɗauka an dawo Second Republic, kai tun farko ma da matasa ne. Amma yanzu kuma da ta dawo namu, sai aka yi hijacking ɗin shi, sai ya zama na mu matasa ana amfani da mu ne a ci siyasa ko a samu matsayi a Najeriya. Mutane kaɗan ne a cikinmu, idan Allah ya sa ka yi supporting wani ya ci, sai a jawo hai a baka makamin da ba za ka iya taimakon kanka ba ma balle wani. So alhamdulillah, kamar da kika yi magana, ni reason ina da na shiga siyasa, ni a marayita na ina rubutu. So da na zauna na yi tunani way forward na mu namu matasa, sai na ga reality na matashi a Najeriya ba zai taɓa cika ba. Akwai abin da ake kira political cycle. Idan baka cikin political cycle ɗin, komin iya business ɗinka, komin iya sanayyanka mutane, idan political cycle bai baka playing ground kai balancing ba, wallahi za a share ka a tafi. Ni ma ya faru da ni, kuma na sani akwai 'yan uwana matasa da yawa haka. Saboda kin san in kika ɗauko mu matasa, politics in reality yana son energy. Kai yawon ma ka san me damuwan mutanenka, shi ma energy. Idan ka wuce shekara 50 ya sama, wallahi sai dai kawai a yi, amma kuma mentally kai ma baka da lafiya. So ni maganan da kamar inda kika yi magana a kai, matasa yanzu ba fa damuwanmu ɗan APC ko ɗan PDP ba ne. Yanzu mu ne future mu ne damuwanmu. Ya kamata mu ajiye political parties mu zauna. Ban ce kar kai political party ka ba, amma mu me societal need ɗinmu, me future need ɗinmu, me psychological need ɗinmu, me financial need ɗinmu. Saboda in kika ɗauki financial need ɗinki na shekara 20, ba shi ba ne yake shekara 25, ba shi ba ne yake shekara 35, ba shi ba ne yake shekara 40.
To idan mun da peculiar with those problems, to mun fara sanin menene madafan. Akwai rubutun da nake kan yi, ni shawara ne nawa, kuma insha Allah zan ga inda za a yi. Mu ba mu ce a ba mu gwamna, a ba mu president ba. Ba mu damuwar mu tun da mu matasan yanzu we need to be prepared to address the future challenges. But babu any other thing da aka yi creating mana da yake ba mu dama mu yi excelling har mu kai inda iyayenmu suke gani mun da mu kai har a iya ba mu mantle of leadership. In dai ana so a yi shi in a peaceful manner ne, ba tare da an yi faɗa ko wani abu ba, sai Mr. President, governors su zauna su yi meeting, ko vice president should be a younger under 40, deputy governor should be under 40, senate kar a musu age barrier, su su yi ta yi, dattawa ne mun sani, amma reps should be under 40, state house of assemblies should be under 35, chairman should be 35 and below. So idan an yi haka sai a fara jawo mu, because in kana da babba ka ga ya yake yi, to za ka zo ka tafi. Kuma kin ga biggest problem inda ake facing mu matasa a Najeriya, ba a ma baka dama ka yi magana balle aji. Idan su manyan sun san problem ɗinsu lokacin abinci ne, to tunaninsu yanzu ma problem mu kawai abinci ne. Ba su tunanin an samu advance na rayuwa entirely, da yanzu an wuce stage in wai problem in kai karatu. Mutum nawa ne suke da bunch of degrees a ajiye ba bai taɓa exploring in abin da ma ya koya ba, because babu mentorship. Za ka iya tunani yanzu ni ya faru da ni, idan ka fara wani abun da kai za ka ci gaba, sai a samu wayansu cycle su su yi ƙoƙari su danne ka. Kuma kar ka manta fa, older generation din da age mate ɗinka za a yi amfani sai a danne ka saboda kar ka yi excelling. Su kuma sun manta idan da sun yi pushing ɗinka ka tafi, to wallahi tallahi dole ka jawo wani, ka riga da ka dawo da shi normal. Kaman ƙwallon ƙafa ne, ba a yi mutum ɗaya. You need assistance from kowane ɓangare. In ku players kuna da kyau, golan ku baya da kyau, shi ma matsala ne. In golan ku na da kyau, defenders ba su da kyau, shi ma matsala ne. In striker ku na da kyau, midfield in ka ba su da kyau, shi ma matsala ne, because dole sai an yi coordination. So ni abin da nake gani a nan, mafitanmu kenan mu matasa, mu daina jiran lokaci saboda ba lokaci.
To amma kuma injiniya, baka tunanin ai a baya an babbawa matasa dama amma kuma suka gaza?
Kamar su waye matasan?
Yawwa, misali a mukamin da aka yi na wasu daga cikin ministoci, an ba kaɗan daga cikin matasa dama su shigo su ba da gudunmawa. Sai aka fahimci ai da yawa ma daga cikin matasa, musamman mata, suna yunkurin kamar gina kansu ne. Kowa in aka ara mishi wannan dama sai ka ga yana ƙoƙarin ya yaƙi da fatara aljihunsa ya kuma gina kansa ya tashi tsaye.
So a wancan maganan da
Suna amfani da wannan kaifin basirar tasu ta tasowa da suke su yi ƙoƙarin su ga sun kafa kansu. Wannan baka tunanin shi ma kamar wani ci baya ne ga al'ummar mu?
Ci baya ne, amma kuma ruwa ba ta tsami banza.
Ta yaya?
Idan ka fi ɓarawo ka bi ta mai kaya, in ji Malam Bahaushe ko? To abin da ni nake gaya miki, shi yasa ce miki mentorship. Duk abin da ka ga wani na yi a gidanku, in ka tashi ka ga iya gidanku babanka na zagin mamanka ne, kai ma ba za ka ɗauki zagin matanka wani abu ba. So abin da nake magana, ai idan yau an ba ma younger generation dama, ai ana grooming ɗinka ne, shine ake kiran shi trial and error stage.
Tun idan babba yana tare da kai, babu ubangidan da bai san wayansu yaran shi ba ne da su iya mishi abu. Amma abin da yake faruwa a wancan stage ɗin, son zuciya ne. Ba ana kawo best man for the job ba ne, ana kawo who will serve me ne. Wannan maganan fa da kike magana, duka duka out of over 90 million youth a Nigeria, only less than 100 aka yi trying, suka yi failing. Just take the numbers. Does it tally?
To amma dai an bayar da daman ko?
Ba a ba mu dama ba.
Misali da suke ta ƙorafi.
Ba a ba mu dama ba. Mu in dai dama ne aka ba mu, tun ana tafiya.
Eh.
Bari in baki misali. In kika ɗauki private sector, inda suke running abinsu kansu, bare yadda kai ba za ka taimake shi ya ci gaba ba kuma ya riƙe ka.
Ma'aikatu masu zaman kansu.
Dole dai ajiye ka. Kuma in ka haɗu, ko kai wani ƙabila ne, da ya aiki da kai. Shi ne abin da ya kamata ya amfani da shi. Saboda yanzu ina gaya miki, duk wani abu na ci gaba da ake kawa, matasan ne ke zama su kawo, amma hannunsu ba zai kai a gansu a duniya ba. Dole ne zai saka sai a yi wani babba ya branding kanshi, shi ya kawo ci gaba. But in dai kai mai son ci gaba ne, ko da amma haka ci gaba ci gaba ne ta zo, alhamdulillah. Saboda na taɓa wani magana, na ce idan har problems of unemployment in Nigeria nan da ake ta magana, mu matasa mu ne masu problem, gwamnati kar ta ɗauki aiki, tunda bata isa ta ɗauki, ita da bakinta ta ce ba ta da capacity da za ta ɗauki matasan nan aiki. Ko ba ya haka ba, Malama Shamsiya?
Ƙwarai da gaske.
Amma yanzu iyakan kawai in kika ɗauka daga 99 to 2023, kamfanonin da suka karye suka daina aiki a Najeriya su kaɗai abin kuka ne. Muna da kamfanoni more than 1,000 da sun daina aiki.
To kana nufin juyawa matasa bayan da aka shi yana da alaƙa da hakan kenan, durƙushewar tattalin arziki?
Of course. Wallahi yana da shi. Saboda ki ɗauko magana ɗaya. Kuɗin da ake ɗauka, ai akwai, na yi maganan need na kowanne individual da society su, each yana da need ɗin shi. Yanzu kin ɗauki ɗan primary school, wani iyaka need ɗin shi kenan ya ci abinci ya kwanta. Ka je 20, need ɗinka ka ɗan fara siyan kaya, abin hawanka, ka yi gida. Ka fara gi family, need ɗinka ya dawo, ka kula da yaranka da iyayenka. So idan da a lokacin da ana girma, ai akwai vast growing population. To how da shi kwanta attack that? Instead of ka je ka yi spending huge sum of money a building road, ka ɗauki kawai ka kashe 200 billion naira ka yi titi da shi. Kamfanoni nawa ne idan ka saka musu 2 billion naira with good mentorship, with good approach, with good financial monitoring, mutum nawa za su ɗauka aiki? Ba su isa su ɗauki less than 50 people ba. So in kin ɗauka 2 billion, kamfani 100 sun kafu, sun ɗauki mutum 50 times 100.
To amma kuma injiniya, a wa'annan maganganun naka, misali ka san fa yanzu kana magana ne da yawun matasan arewacin Najeriya, kuma ga duk waɗanda suke bibiyan mujallu da kuma kafafen sada zumunta na faɗin ƙasar nan sun san cewa Najeriya fa na ɗaya daga cikin ƙasashen da take fama da annobar talauci, kuma ana alaƙanta hakan ne da basussukan da aka ɗauka na wato tsofaffin gwamnatin da aka gada kenan suka gaji basussuka. Amma kuma sai ga wani sabon salo daga gare ka na cewa ƙin baiwa matasa dama a shigo da su a dama da su dumu-dumu yana da alaƙa da durƙushewar tattalin arziki. A tunaninka kenan misali saboda ba a ba su dama su shigo da shawarwarin da za a ƙara inganta yanayin tafiyar gwamnati ko kuma farfaɗo da tattalin arziki kake magana ko menene?
Abin da nake so ki gane, bayan da ina jin yunwa Ki zo ki saka mun music in yi rawa. Ba zai yi ba. Dole sai na ci abinci tukun miki rawanki. Abin da nake magana a nan shine akwai abin da ake kira misplaced priorities. Idan matasan sun samu abun yi, wallahi ba za su yi sata ba. Ina da wani ni belief ina ne personally. Yau in kana shaye-shaye ne, amma kana shan abun 20,000 a wata, salarinka kana sana'an da yake baka 100,000 a wata, still ba za ka dawo nuisance ba. Ba wai ina supporting shaye-shaye ba ne, but abin da nake magana a kai, idan kai creating avenue da kowa ya sanya fita je ya dawo, wallahi tallahi ba za ka ga ko protest ɗin nan ba wanda zai fito. Ni abin da nake magana, in dai da hali duk kamfanonin nan su dawo aiki, za su nemo ma'aikata da kansu. To in sun nemo, duk wanda ya tashi, in ji kake kai kana da ƙarfi, Allah ya maka ƙarfi, ka je kamfani ka yi aiki mana. Kuma duk kamar ni fanni na, I'm a contractor. Fanni na da kike kallo, manyan kwangiloli ba a mama indigenous company. Sai ka je a ɗauko su Julius Berger.
Manyan kamfanoni kenan na ƙasashen ƙetare.
Eh, a ba su kwangila na ƙasan suna zaune. Wannan fanni na ne as a contractor nake gaya miki. So idan kin ɗauki wancan sector ɗin kaɗai, kuɗin da za a biya bature ɗaya, ana biyan wasu turawa $4,000, $3,000, $5,000 engineers ɗinsu. A ƙasanmu na Najeriya muna da professors in civil engineering da yanzu wallahi abin da zai ci gobe bai da shi. Kina ganin yanzu in an ɗauki let's say to dollar rate kawai mun yanke 5,000 ya dawo maybe miliyan 6 ko miliyan 7 ko miliyan 8. Ki ɗauka inda general da ake biyan ma'aikata yanzu 70,000 naira, right?
Mafi ƙanƙantar albashi.
Yes. So ki ƙaddara ki ɗauki miliyan 5 ɗin nan. Ki dividing ɗin shi to 250,000. Kowane miliyan 1 mutum huɗu dai ɗauka. Huɗu times biyar. Mutane 20. Ki sake ɗaukan miliyan 2n nan na gaba. Mu bar shi ma a miliyan 5 mutum 20. Ba zan yi analysis a kai. Mai salarin 250,000 a Najeriya yana da uwa, yana da uba, yana da mata, yana da yara, kuma yana da 'yan uwan da yake taimaka musu with that just amount. Ba ka yi saving some generations ba? So idan ma at least ba mu da expertise ne da za mu yi, sai ka saka kamfanin su nemo consultant ɗaya da zai taimake su. Sai ki je ki ɗauka the only thing da ake taɓawa a namu sector, because gun na fi sani, abu biyu ne. Inda injiniyan Najeriya yake moran aiki shine a dinga bashi 100,000, 120,000. Iyakan an gama maka mutunci ne wancan kamfanin.
A wata kenan?
Eh, su suna karɓan millions of naira suna tafiya da shi ƙasansu, suna gyara ƙasansu. So shi kaɗai is a problem. Yau ki ɗauka an ɗauko ana so matasa su je su yi noma. Babu inda za a yi noman nan zai ci min 500,000. Ban da abin da dan ci, ban da kaya mai kyau, ban da komai. Kuma kana so in je noma, ban da abin hawan da dan yi noma. Ni karan kaina ina needing 200,000 in dawo hayyaci na as a person. Kuma in yi noman 500,000 in samu abin da zan dogara da shi. To babu inda za a yi ka bani 500,000 ka yi expecting ban taɓa kuɗin nan ba kuma in je in yi. Ba ina faɗa ma don kaina ba, ba da yawa matsalan da aka samu a interventions da aka kawo na presidential kenan. Ba ya addressing need ba before future need. Current need ɗinka ba ya addressing ba, ana tunanin ka ba da future ta ina? Which mun san za ka mutu yau ko gobe.
So wayansu suna zama a bayan su yi, amma in ana so a yi, akwai abin da ake kira consistency and sustainability. Duk project mostly ba a kawo good project initiation a Nigeria ba ne. Consistency shi ne yake ƙasa. So how can we do that? Dole ne idan an zo, we don't need international donations to grow. Me, I don't believe in that.
To injiniya, mun kwararo bayani, amma kuma za mu ɗan tsahirta a nan. Idan muka dawo shirin namu zai ɗora. Masu kallon mu, a dakace mu.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Barkanmu da dawowa. Idan yanzu kake kasancewa da mu, kada dai a sha'afa, ana kallon shirin Zauren Matasa ne wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Shamsiya Hamza Suleiman da kuma babban bakonmu Dr. Injiniya kuma Dr. Ayuba Dauda Katagum. Kuma kafin wato mu tafi hutun takaitaccen lokacin, mu tsaya ne a inda injiniya ya ɗau zafi ake ta kuma amayar da a abubuwan da yake ci masa tuwo a ƙwarya dangane da irin yadda ake barin matasanmu a baya, musamman ma dai na arewacin Najeriya, dangane da sana'o'in dogaro da kai da kuma a ba su dama su zo a dama da su a gwamnatance da kuma a siyasance. To injiniya, masu iya magana dai suna cewa idan dambu ya yawa fa baya jin mai. Ka san Najeriya Allah ya albarkace mu da yawan al'umma. Kuma kaso 70 na al'umman nan matasa ne. A kuma sanin kanka ne, matasa fa an ce idan an bi ta ɓarawo abu ta mabi sawu. Matasa suna da dogon buri, sannan kuma suna da raina kaɗan. Matashi ne zaka same shi wani ma bai kammala jami'a ba, amma ya fara burin motar da zai hau, gida, ka fahimta, sutura, wayar hannu, ba tare da la'akari da cewa shi fa wancan da na gan shi da motar ɗaruruwan kuɗaɗe ba, ba rana a tsaka ya waye gari ya gan shi da ita ba, sai da ya hau wasu matakai na rayuwa. Ƙalubale ne, a'a, a naƙasu ne, abubuwa dai daban-daban kafin ya taka wannan rawar da ya taka, ko da kuwa a ce a gidansu ya gaji wannan kuɗin. Shin wani irin tsokaci za ka yi mana kan wannan batu kafin ma kuma mu kai kai tsaye ma ga shawarwarin ga matasa? A ga duk wanda da ya kalle ka a akwatin talabijin, injiniya san cewa kai matashi ne. Shin kafin ka taka wannan rawar da kake kai a yanzu, kafin Allah ya kaka wannan matakin da kake kai yanzu, wani irin ƙalubale ka fuskanta wanda zai iya zama wa wato matasa izina ga rayuwarsu?
To, alhamdulillah. Shi ni kullum ba abin da dan cewa Allah sai dai na gode mishi. Malama Shamsiya, kin ga rayuwar nan da ke kallonta. Da rayuwanka na kyau da baya kyau, sai ka shiga matsala. Shi kuma duk inda kika ga Malam Bature yake cewa every disappointment is a blessing.
Hakan.
Shi kuma challenges, the harder your challenges, the bigger the success. Ni kin ga a sana'a na, kamar inda kika yi magana, ban taɓa kawa a makaranta ta wani fanni ma zan ci ba. Ni dream ina in gyara takalmi ne da jakukuna nan da kike kallo na mata. Lokacin da aka kai ni Command Jos, nakan yi sneaking daga makaranta in tafi cikin gari in je in koya haɗa takalman nan, palms, because ni tuntuni ba na yadda da a ce wai don wani ya yi kaza sai ka yi ba. But kowa journey shi daban ne. Alhamdulillah, mahaifinmu ya kai mu makaranta ƙasashe, na fita na je na yi karatu a waje, alhamdulillah. But challenge da ni kullum nakan faɗa da baka isa ba, akwai peer group pressure within abokananka. Shi ma is a very big challenge. Idan baka iya overcoming ba, za su nika ka. Shi overcoming din shi, ka yi understanding kowane abokinka, ka sa shi a skeli.
Akwai abokinka da in kana son ku yi raha, zauna da shi. Akwai abokinka in kana so ya taimake ka da tunanin ya za ku yi ku ci gaba, ka san waye a ciki. Akwai abokinka da kana haɗuwa da shi yawon banza za ku je. Akwai abokin da idan kun haɗu da shi, shi zai ce maka wani abin da kake baya daga kyau, ka daina. Sai na biyu shi kuma societal, shine ni matsala na.
Al'ummar da ka taso a cikinta.
Yes, a cikinsu. So ni matsalan da na shiga ko nake facing, wayansu suna da wrong perception a kaina. Wani ma yana ganin kaman irin baka wahala ba ka samu kuɗi.
Wato suna yi maka mummunan fassara.
Eh, kaman baka wahala ba.
Mummunan fahimta, ba haguwar fahimta.
Eh, eh, amma shi kuma daɗin hidiman mu ta kwangila, dole za ka ganta a bayyane inda Allah ya mun riganta ta can. So ni abin da nake faɗa, ko mutum shara yake yi, ya ɗauke shi har sai ya kai ga gaci. Allah ke yi ba ɗan adam ba. Amma idan ka tsarkake zuciyanka ka ci gaba, kuma akwai abin da ake kira cycle kamar da na magana a baya. Idan ka shiga right cycle, to shine abin zai zo maka balance. Amma idan baka right cycle, shi ma matsala ne da kanshi. Amma kamar inda muka yi magana, addu'a da sanin me kake so. Ba za ka je kana so ka dawo manomi ba babba, sai ka koma kana zuwa kallon ƙwallo. Ba layi ɗaya ba ne. So idan kana so kuma ka yi kallon ƙwallo, ba za ka koma ka dinga zuwa kasuwan ƙauye ba. So duk abin da za ka yi akwai layin, sai ka ɗaura a kai. Kuma duk inda kake a garinku akwai wanda yake abin insha Allah. In babu, ka yi je garin da akwai, ka fara, ka fara, ka fara har Allah ya kai lokacin da kai ma gaskiyanka shi zai sa wanda kake serving, idan Allah ya gani kuma ya sa da rabo, sai ya ɗaga ma ƙafa, sai Allah ya sa ka kata. To ni shawaran da zan bayar a nan, mu ci gaba struggle ɗinmu. Allah ne mai yi. Su sauran matasan, wallahi wani 90% ɗinsu frustration ne ke sa su su fara shaye-shaye.
Sosai damu.
Wani saboda wallahi ka kiyaye educated person ya da frustrated. I used to tell ko iyayen gida na ko wanda muke wasa, in na ga 'ya'yansu suna complaining about their behavior, nakan ce yallaɓai, duk fa inda ka kai mutum ya yi karatu tun yana secondary baka koya mishi sana'a ba, ka dawo kana ce mishi ya jira ya jira zai samu aiki, bai samu ba, yana ganin wanda suka yi primary 5 ko suka yi university da shi ya yi gida, ya yi mota, yana fita ƙasashen waje, to shi ma zai fara jin haushin abun.
Ko ka ƙara mai ƙarfi. Gaskiya ne, kuma zai fara nemo kanshi mafita.
So idan ya shiga wrong clique, an samu matsala.
Masu kallon mu, kun dai ji yadda ta kasance da babban baƙonmu na wannan mako, wato injiniya kuma Dr. Ayuba Dauda Katagum, a matashi ɗan gwagwarmaya kuma ɗan siyasa wanda ake ci gaba da damawa da shi a halin yanzu. A madadin hukumar gudanarwa na wannan gida mai albarka, sai kuma abokanan aiki waɗanda suka dafa don ganin shirin ya zo gare ku, Al'amin da kuma Abu Ubaida, sai kuma Rabiu Nasir wanda shine ta ce mana shirin. Ni Shamsiyya Hamza Sulaiman da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.